Sai in dinga ganin fuskan Soja Boy ɗin a cikin fuskan ka. Ni fa akwai wani wanda ya je yana so na, na fita kawai na haɗu da wani yana so na, wai sai na fara ce mishi, "Soja, soja, baka gane ni bane?"
Wait. Soja Boy, kana ji? Dole mu zo, dole a zo a karya asirin nan.
Ashe ba Soja Boy ɗin bane. Sai ce mini
A'a, ba zan iya ba, Surayya, ba zan bari ina ji ina gani ƙawa za ta shiga cikin tashin hankali ba.
Ni fa Ummu na riga na tafi, dan Allah kuma kar ku nemo ni. Ni fa na riga na
Amra, zo. Zo. Kina ji? Maganar gaskiya, dole mu je mu nemo maganin asirin nan.
A'a, wallahi kar ku nemo Amrat, gaskiya wallahi a matsayin ku na kawaye na, gaskiya bana so ku taimake ni.
Amma kin san Allah sun bala'in dacewa, kin san Soja Boy ma dan soyayya ne, kin san suri na kuma dama ita ma lover girl ce wallahi sun.
A'a, kina ji Amrat, wannan babu zancen soyayya a sabgar nan, abin yayi yawa. Yayi yawa.
Ni dai gaskiya a'a, bana so ki taimake ni ki akan soyayyar Soja Boy, ki raba ni da soyayyar shi. A'a, a'a, ni bana so ba.
Amra, wai baki ji me take faɗa ba ne? Like in ta fita fa ta ga wani namiji, sai ta dinga ganin fuskan Soja Boy fa a wannan namijin. To ki ga mu wannan zaman lafiya ne?
Ko ya kai ta Ne ma sunan wannan ruwan Sakkwato ko a Kebbi ne ruwan yake? Ruwan kadan nan.
A'a, Zuru ya tafi.
Ba can ya je ba.
A'a, daga nan kina ji, daga Sokoto Zuru yayi birnin Kebbi, daga birnin Kebbi yayi Zuru. Kin san Zuru tun da arewa babu inda ya kai zafi.
Nan ne ruwan wannan kadan ko inda ake kai mutanen nan.
Amrat, ba na fa ji fa ba na gani, ni fa Soja Boy kawai, irin Soja Boy kawai nike gani.
Wai Soja Boy, wai are you now? Wallahi ku nemo mana
Soja Boy kawai nike gani, in na juya in gan shi, in ni fa ba na ji ba na gani, kuma ba na so kowa ya min addu'a, a banni kawai da makauniyar soyayya ta.
A'a wallahi ni ina ga ma tun gobe, gobe Friday ko? Thank you, thank you. Gobe Friday zan tara almajirai. Zan tara almajirai a musu a miki ruqiyya. Wallahi zan tara almajirai a miki sadaka, a miki me ake ce mishi?
Amin sauka.
Yawwa, a miki sauka. Mu dafa mai da yaji. Wallahi tallahi a ba da sadaka.
Wai ga su can sai buɗe live suna maulan coins, kuma wai suna kiran kansu da celebrity.
Coins, kuma wai
Kannywood ko masifa, ni ma abin nan na ban mamaki.
Akwai wata tana nan wallahi. Kin san me faru? Yarinyan ba ta da ilimi, kowa ya san haka, amma actor ce, irin celebrity ne a Kannywood, ta yi suna. Irin ana, amma ana ɗaukanta tana da ɗan class haka. Kin san ko baki da ilimi, in kina kama kanki kina da class, akwai abin da ake kina, amma kawai sai na ganta wai tana maulan coins. Ana sa mata gifts.
Kan bala'i wanda ma za su dinga kiran wane ka taimake ni, za a bani punishment. Kaza kaza.
Abin nan ya ƙona mara gaba ɗaya, sai na ƙara sai na raina wayan yarinyar completely.
Kin yi abun punishment ɗin nan na gaya miki ya Jiya na kalli wani gida wai suna yin game ɗin. Wai an saka wata wai wanka, wai ta tashi ta yi wanka. Wai ta tashi ta yi wanka, na ce eh.
Yawa in aka tashi
To ita nake magana ai, ita nake magana, na raina wayan yarinyan kwata-kwata.
Ne punishment ɗin yake.
Wai in aka tashi kuma wai sai ta ce celebrity ce. Kuna roƙon wanda suke ganin ku celebrity coins ɗin 5,000, 3,000, 4,000, 10,000. Har target fa suke haɗawa, in ba a samu target ɗin ba ba a iya bacci.
Yanzu Fela da yake shi ba ma celebrity Nollywood ba, celebrity TikTok. Fela in ba lion kika bashi ba shine zai miki godiya, amma kin je kina bashi wani ba kanana ƙananan gifta, ina zai miki godiya?
Fela ma gwara na Fela daban, saboda Fela streamer ne shi.
Da eh, to ai a mazaunin ma streamer ma nake miki magana, a mazaunin streamer ma bai miki godiya ma.
Shi ma yana ba da gift ɗin kamar hauka, shi da yake game, shi ai TikTok ɗin shi, live ɗin shi na game ne, saboda match ake haɗawa, in ma baka ci ba ma akwai lions ɗin da kake badawa, su da sai su yi live, in kai ka faɗi zaka ba da lion uku ko huɗu ko biyar.
Eh.
Ina zaki haɗa da wa'annan masu roƙon rose?
Wallahi kullum tana maulan coins.
Ina zaki haɗa in kuma suka yi faɗa tsakanin su duk ƴan maulan coins ne, amma sai su dinga ma
Allah ya
Bakin cikin nema uku.
junansu jawabi.
Ba za ki san kin tsani abu yanda in an ɗauki abu ma an baka, ka san an baka abu.
Wanda ma business ne, ai shi yana life ɗin shi business ne.
Amma wai coins ɗin
Ai su ƴan
Ina kin san coins ɗin ko su ne? Ina irin wallahi sai masu basu coins ɗin sun fito a bidiyo. Ki ji ina irin 'yan Libyan nan, ban san ya zan ku, I'm sorry to say, 'yan Libya wo, a cikin ku akwai masu hankali, akwai classic mutane.
Don't be sorry.
Ban san ya zan kwatanta muku irin yanda mutanen suke ba.
Bura uba.
Ki ga mutum yana miki shouting, yana miki tsawa wai saboda ya baki coins ɗin, shegiyar coins ɗin da bata wuce 500 ko 1000 ba.
Ogawa ne, ogawa ne, kaza kaza.
Wait, wait, har da tsawa ake yi wai dan mutum ya baka coins?
Eh mana.
Faɗa ma. Ana miki faɗa, to an baki coins.
An baki coins, an miki shouting, ana miki. Sai yanda aka yi da ki.
Wai kuma ke celebrity kike, to har haɗuwa suke yi da su wanda suke naje, har haɗuwa ake yi da su daga
Eh, na ji wannan labarin, an ce ma ba ma haɗuwa ba, wani ma har bidiyo kike yi sai sa duk
ba da coins ana haɗuwa da su.
Na ji wannan labarin ni ma.
Wani da an gama sai an kira ki video call.
A'a, wani ma kafin ma a je ina target ɗin nan da ake yi, in dai wani zai mutum zai je kai ki target ɗin nan, To definitely sai kun yi video call.
Showcase. Awo, sai kin yi showcasing ai.
Eh.
Imagine fa. Imagine.
As a celebrity.
Showcasing ki ga bala'i.
Kan abin da bai kai ya kawo ba.
Me fi wannan takaici?
Wasu banan ne kawai. To inda ma business ne, kin ga su Kata Ife duka business ne. Ki duba manyan celebrities ɗan aika Carter Efe live stream yake yi, ki ga manyan celebrities inda suke zuwa ana live in, saboda su live in business suka ɗauke shi, saboda shi ne zai sa popularity ɗin da wani babban company zai ganka ya baka talla ko wani abu, ko wani ya zo live ɗinka, wani celebrity a zo a yi live ɗin, saboda wanda ba su san ya fitar da music ko ya fitar da waƙa ba.
Akwai wani yaro ba streamer ɗan Uganda fa, ga miki kawai ranar Nicki Minaj ta yi joining ɗin shi. Ita bata ma san abun ba, kawai ta tura mishi, ya tura mata in bai kawai sai ta accepting, sai ta joining. Ta ce me yake, sai ta ya ce mata ai shi streamer ne. Sai ta ce oh, yanzu yanda yake yin game kenan. Sai ta ya ce mata eh, bari ma su yi playing. Sai suka playing. Sai Nicki sai ta yi winning ɗin shi. Walla a take shi ya nuna mata yadda ake siyan coins ɗin, ta ce ya jira ta ya kwatanta mata yadda za ta siya, gaggaya mata yadda za ta saka card ɗinta ta siya.
Nicki Minaj?
Yes, ta siya, wallahi ta bashi zaki guda biyar. In gaya miki. Ta ce wai wannan ai abu ne mai kyau kuma zai samu kuɗi. Sai aka ce mata ai yanzu ma duk wani gift ɗin da aka baki nan dala ne. Aka nuna mata yadda za ta je ta duba, ta ce wow. Ta yi following ɗin yaron. Ya in kin ga yaron fa, wani local yaro fa ɗan kankani fa, ta ce wallahi ya burge ta, tana son ta ga mutum irin haka.
Ai su sun san
A'a, ɗan Uganda ne ma, ba ɗan Najeriya ba ne. Uganda ne.
Da fakin cire arewacin Najeriya, to su sun san business ɗin ko nasu kuɗi ne, duk abin da za su yi za ki ga sun mai da shi
Wayan kika Najeriya ma wannan Samir ɗin actor gidan iyayen shi.
Kin san fim ɗin nan suna magana sun je su kusan ƙasashe tara ne a African countries aka yi fim ɗin nan. Sun je Senegal, sun je Cape Verde, sun je su South Africa, sun King of Boys.
Wani fim?
Kusan country tara suka shiga Africa suka yi wannan fim ɗin.
King of Boys.
Ban ma kalle shi ba.
Ina san.
Ya jima ai, 2022, ya yi kyau fim ɗin.
Ya yi kyau, ya haɗu har da su 'yan music a cikin fim ɗin ma.
Allah.
Kusan country tara suka je suka yi wannan fim ɗin. To ki gaya min a namu su za su iya ɗaukan wannan ɗawainiyan?
Ba za su iya ba.
Abu
Sai ka ɗan yi ƙoƙari ka dinga yin sai ka nema a nan ɗin.
Abuja ma ba
Ko Abuja ne sai ka je. A'a, ko Abuja ne sai su je su nemi manyan gidaje fi sabilillahi.
Ai ko Abuja ba za su iya
Gidaje.
Amma sai ji ana nuna mutum wai yana da billions of naira, wasu ki ga wai gida, wani shegen gida. Dan Allah ni ku bani, ina ma son in yi wannan magana ko ina son in yi like ba ruwana ko na mene. Na ga miki fim ɗin nan wata 6. Gidan su Samir ɗin nan, ki kalla wayan da suke da wannan mugun kuɗin. Wai ki kalli gidan iyayen shi, ki kalli wasu shegun kujeru tun na 2000.
Ni ban ma san Ban bana ma kallon fim ɗin.
A'a, ni ina kallon fim ɗin, amma location ɗin yana ɓata min rai. Babu location ɗin arziki a
Ni da I can't remember when last na saka Hausa fim a gabana na kalla.
Gashi nan wata ta kalla ta ce wallahi wata 6. Gashi nan ku.
Ana maganar mutum
Kin gane kin gagara ganewa ko idan yanzu alal misali Ummu na ce ke billionaire ce ko?
A ce kana da kuɗi a baki a nuna kuɗi gare ka, amma
To ya kamata environment inda zan nuno inda gidanki yake.
Dan Allah ki yi haƙuri mama. Amma kin ga yadda suka nuna ma wai sunan wai mama shi matan mai kuɗi?
Imagine.
Ba gaba ɗaya wala na producer fim ɗin nan, wala ka fito ka canza location ɗin fim ɗin ka, bai yi ba.
Ba wani Location, yes, idan ka ce wannan billionaire ne, to ya kamata a ce environment ɗin a ga gidan da duk gidan da aka hango za a san cewa eh, wannan gidan fa ya kai billions of naira.
Bai yi ba. Yana da kyau.
Gidan da za a yi shooting ɗin a ga gida ne wanda idan aka ga kayan cikin gidan, yes, gida ne da ya deserve da a kira gidan billionaires, amma sai ki ga ina.
To.
Kuma an nuna a fim ɗin kai mahaukatan kuɗi. To shi ya kai kayan
Kuma kin san me ko, bari ga miki, kin san me, ba wai arewa ba, arewa producers mu da directors ba fa ba su iya bada story ba. Yes, story din yana kyau, amma yanayin shooting ɗin ne da yanayin inda ake nuna environment baya Detaching.
Budget. Low budget. Low budget. Very low. Very low.
But story sometimes gaskiya suna story masu kyau. Amma yanayin wannan
A suna da story fa mai kyau fa. Suna da story, sun iya rubuta labari gaskiya.
Amma
Low budget, asalin low budget.
Wallahi. To amma kina ji abin da ma ke ƙara bani da ne kuna samu suna yi muku fim ɗin nan a kyauta.
Ba su saka kaya masu kyau, sai kuma outfit. To duba.
Assalam, ya kike malama, lafiya?